Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 23 cikin wata tara, shekara 2021, inda za mu ji fassaran littafin Open Heavens Devotional cikin Hausa. Kan jawabi da aka bamu a yau yana cewa albarkun sabuwar shafewa. Albarkun sabuwar shafewa. Inda kuma aka bamu karatu yana daga littafin Yahaya Sura 4 daga aya 19 zuwa 24. Yahaya Sura 4 daga aya 19 zuwa 24. Matar ta ce masa, "Ya shugaba, na dai gane kai annabi ne. Kakanninmu sun yi sujada a dutsen nan, ku kuwa kun ce a Urshalima ne wurin da ya wajaba a yi sujada yake." Sai Yesu ya ce mata, "Uwar gida, ki gaskanta ni, lokaci na zuwa da ba za ku yi wa Uba sujada ba, ko a kan dutsen nan ko a Urshalima. Ku kuna yi wa abin da ba ku sani ba sujada, mu kuwa muna yi wa abin da muka sani sujada, domin ceto ta hanyar Yahudawa take. Amma lokaci na zuwa, har ma ya yi, da masu sujada na gaske za su yi wa Uba sujada a ruhu da gaskiya kuma. Lalle kuwa irin waɗannan masu masa sujada Uba ke nema. Allah ruhu ne, masu yi masa sujada kuwa lalle su yi masa sujada a ruhu da kuma gaske." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Nasina daga Wahayin Yahaya Sura 21 aya 5. Wahayin Yahaya Sura 21 aya 5 ya ce, Sai na zaune a kan kursiyan ya ce, "Kun ga ina yin kome sabo." Ya kuma ce, "Rubuta wannan, domin maganan nan tabbacecciya ce, gaskiya ce kuma." Wahayin Yahaya Sura 21 aya 5. Sai na zaune a kan kursiyan ya ce, "Kun ga ina yin komi sabo?" Ya kuma ce, "Rubuta wannan, domin maganan nan tabbacecciya ce, gaskiya ce kuma." Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kan jawabin nan da ta ce albarkun sabuwar shafewa, albarkun sabuwar shafewa. Kaunataccen Ubangiji, ashe akwai tsohuwar shafewa, akwai kuma sabuwar shafewa. Kamar yadda kula yomi za mu ce, "Ya Ubangiji, ka ba mu yau abincin yini," wato abincin jiya ya wuce, na yau ake buƙata. Hakan nan shafewa tana iya kasancewa akwai tsohuwar shafewa, akwai sabuwa. Menene albarkun wannan sabuwar shafewa? Bari mu samu fassarar sako Ubangiji a wannan ranar. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba littafin Irmiya Sura 31 aya 31, Irmiya Sura 31 aya 31, ya ce, "Gama kwanakin suna bayanowa, in ji Ubangiji Allah, da ni zan yi sabuwar alkawali tare da gidar Isra'ila da kuma gidan Yahuda," wato zuriyar Isra'ila da kuma zuriyar Yahuda. Yesu Kiristi shine tushi na sabuwar shafewa. Shi yake sa ababai su zama sabbi, kuma wayannan ababen sun kunci hanyoyin rayuwarmu da kuma hanyoyin yi masa sujada. Kaunataccen Ubangiji, gaskiyan ita ce Yesu Kiristi. Gaskiyan ce wadda Yesu Kiristi ya yi ƙoƙari domin ya bayyana wa wannan mata da suke magana tare da ita a bakin rijiya a Samariya. Bisa ga inda muka samu karatu a Yahaya Sura 4 aya 19 zuwa 24, Yahaya Sura 4 aya 19 zuwa 24, za mu ga cewa Yesu Kristi suna magana da wannan matan, yayin da ita tana musun batun tsara da ya riga ya wuce. Yesu kuma yana nuna mata cewa akwai sabuwar tsara. Ya ce, "Ku kuna sujada ga abin da ba ku sani ba, amma mu kuma mun san muna sujada ga abin da muka sani. Gama ceto ta Yahudawa ce, amma kuma sa'ar na zuwa, kuma sa'ar ma ta riga ta iso, inda Ubangiji yana biɗan masu masa sujada, wato wanda za su yi masa sujada domin su yi sujada cikin ruhu da kuma cikin gaskiya. Domin Uba irin wayannan mutane yake nema, wato wanda za su yi masa sujada cikin ruhu da kuma cikin gaskiya." Kaunataccen Ubangiji, kafin fa Yesu Kristi ya hau bisa cikin sama zuwa gurin Uba, ya yi alkawali wa almajiransa. Alkawalin nan kuwa ya yi alkawali ne na zuwan Ruhu Mai Tsarki. Za mu ga wannan a cikin Ayyukan Manzane Sura 1 aya 5 da 8. Ayyukan Manzane Sura 1 aya 5 da 8. Idan muka duba Ayyukan Manzane Sura 1 aya 5, Yesu Kristi ya ce, "Yahaya yana muku baftisma da ruwa, amma ba da jimawa ba da Ruhu Mai Tsarki za a yi muku baftisma." Kaunataccen Ubangiji, ashe baftisma kashi biyu ne kamar yadda muka taɓa ji kwanakin baya. Baftisma irin ta jiki da kuma baftisma irin ta ruhu. Don haka mun ga cewa Yahaya ya yi baftisma irin ta jiki. Har yanzu Ayyukan Manzane Sura 1 aya 8. Ayyukan Manzane Sura 1 aya 8 ya ce, "Amma za ku sami iko sa'ad da Ruhu Mai Tsarki ya sauko muku, za ku kuma zama shaiduna a ko'ina cikin dukan duniya," wato su Urshalima da sauransu, duk duniya. Kaunataccen Ubangiji, ashe ana buƙatar Ruhu Mai Tsarki. Kaunataccen Ubangiji, zuwa na Ruhu Mai Tsarki shine ya kawo sabuwar shafewa. Abu ɗaya da Ruhu Mai Tsarki yana iya yi shine Ruhu Mai Tsarki yana sa mutum ya ga zunubinsa, wato kaunatacce ya ga zunubinsa. Idan muka duba littafin Yahaya Sura 16, Yahaya Sura 16 aya 7 da 8, za mu ga cewa a cikin Yahaya Sura 16 aya 7, Yesu ya ce zai tafi domin ya aiko da mai taimako, wato Ruhu Mai Tsarki. Za mu ga inda Ubangiji Yesu ya yi alkawalin aikowa da shi Ruhu Mai Tsarki, kuma ya nuna mana cewa shi ne mai taimako. Idan muka ci gaba da Yahaya Sura 16 aya 8 ya ce, "Domin shi ne zai faɗakar da duniya akan zunubi da kuma adalci da kuma hukunci." Wato shi mai taimakon nan, banda taimakon da yake yi domin fahimta a kuma zama shaidu, haka kuma shi ne mai faɗakarwa akan zunubi da adalci da kuma hukunci. Kaunataccen Ubangiji, mun ga cewa sabuwar shafewa ta kawo mana wannan. Akwai kuma abin da za mu fahimta mu mai da hankali shine shafe wannan na kowa yana buƙatar sabuntaka. In ba haka ba zai zama tsohuwar shafewa ce. Kaunataccen Ubangiji, yaya ne za mu yi mu samu sabuwar shafewa? Yaya za mu yi mu sabunta shafewarmu ta zama sabuwa? Littafi Mai Tsarki a cikin Romawa Sura 12 aya 2, Roma Sura 12 aya 2 ya ce mana, kada mu zamanto muna bin yayi ko halaye na duniya, amma bari mu samu sabuntawa na zuciyarmu. Mu samu sabuntawa na zuciyarmu. Domin me? Domin mu bayyana ayyukan nagarta. Hakan nan kuma mu yi na'am da kuma mu zama cikakku, wato mu zama wanda Ubangiji zai karɓe su, kuma waɗanda suka zama cikakku ta nufin Allah. Kaunataccen Ubangiji, Roma Sura 12 aya 2n nan ya bayyana mana a bayyane cewa ɗaya na farko, wato kada mu bi sha'awoyin duniya, kada mu bi halaye irin ta duniya, domin sha'awoyin duniya irin hanyar fahimta ne na mutum wanda kuma yana iya kawo kasawa. Maimako mu nemi hanyar rayuwa irin ta ruhaniya, sai ka ga muna bin dokoki da umarnin mutane mu kuma bar na Ubangiji. Na biyun abin da za mu gani a Roma Sura 12 aya 20, aya 2, Roma 12 aya 2, za mu ga cewa maimakon mu zamanto muna samun sabuntaka, a maimakon bin umarnin mutane, mu zamanto muna bin umarnin Ubangiji. Domin me? Domin Ubangiji yana umarninsa na kawo sauyawa, wato canji cikin rayuwarmu, musamman ga wanda ya karɓi ceto. Za mu ga cewa a Korintiyawa ta biyu Sura 5 aya 17, Korintiyawa ta biyu Sura 5 aya 17 ya ce duk wanda yake na Almasihu ne sabuwar halitta ne. Tsohon al'amura duk sun shuɗe, sun zama sabo. Menene abin nufi? Abin nufi shine duk wanda ya karɓi Yesu Kiristi, ya yi na'am da Yesu, zai mori albarku irin ta sabuwar shafewa. Wannan mutum kuma an zama sabuwar halitta. Na uku abin da za mu yi koyi daga Roma Sura 12 aya 2n nan shine mu zamanto muna cikata wannan ta wurin sabunta zuciyarmu, sabunta tunaninmu, wato za mu guji tsohuwar hanyar rayuwa wanda muka saba da shi, mu rungumi sabuwar rayuwa irin ta umarnin Yesu Kiristi. Na huɗun abin da za a koya kuma a mora shine mu san cewa wannan shafewar sabuwar, idan muna sabunta zuciyarmu ta kalmar Ubangiji, zai sa mu mu bambanta mugun abu da kuma abu mai kyau. Wato yana ba da zarafi a fahimci menene abu mai kyau, menene mara kyau. Hakan nan idan aka fahimci mai kyau sai a yi shi, idan kuma aka fahimci mara kyau a guje shi. Na biyar abin da za mu koya har yanzu a Roma Sura 12 aya 2n nan shine akwai darasin cewa a ƙarshenta idan muka bi umarnin Ubangiji muna tare da shi, ba wai kawai albarkun nan za mu more su ba, amma za mu ga cewa mun yi rayuwa ta kiyayewa har ma ga cikata nufin Ubangiji a cikin rayuwarmu, tare da irin sabuwar shafewa. Haka kuma zai kiyaye mu daga dukkan wayansu ruhohi na ƙarya da na mugayen sha'awa. Kaunataccen Ubangiji, za mu ga cewa an shirya duk wanda ya yi na'am da Ubangiji domin a yi rayuwa irin ta adalci, wato ta Ubangiji. Hakan nan kuma ba tare da jayayya ba, domin wannan rayuwan ba da ikon mutum ake yi ba, a'a, da ikon Ruhu Mai Tsarki ne.
Idan muka duba Zakariya Sura 4 aya 6, Zakariya Sura 4 aya 6 ya ce, wannan ita ce maganar Ubangiji, ba da ƙarfi ba, ba kuma da iko ba, amma da Ruhu, in ji Ubangiji mai runduna. Wato kasancewar irin wannan rayuwa ba ta iyawar jini da nama ba ne, a'a, bisa ga bishewar Ruhu Mai Tsarki ne. Kaunataccen Ubangiji, a ba da rai ga Yesu Kristi, wato a karɓi Yesu a bashi rayuwa. Hakan nan kuma ba wai kawai zai zama mai ceto daga zunubi ba, amma zai zama Ubangijin kaunacece, wato na rayuwar kaunacece. Hakan nan ne kuma za a mori wa'annan albarku na sabuwar shafewa. Bari ya kasance na kaunacece a cikin sunan Yesu, amin. Inda aka mai da hankalinmu makaɗaicin aiki, aka ce mana bari mu ga cewa mun nemi shafewar sabuwar shafewa na Ruhu Mai Tsarki yayin da za mu yi addu'a a cikin sunan Yesu Kristi domin mu mori baptisma na Ruhu Mai Tsarki. Mu mai da hankali domin mu yi addu'a, mu nemi sabuwar shafewa ta wurin addu'a cikin sunan Yesu Kristi domin mu mori baptisma na Ruhu Mai Tsarki. Kaunataccen Ubangiji, karatun bishara a shekara, Karin Magana Sura 19. Karin Magana Sura 19 ita ce karatun bishara a shekara. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Mu tuna fa akwai albarku na sabuwar shafewa. Mu nemi wannan shafewan, mu mori wannan albarka. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Wassalam.